Wace ce, wane ne, suwaye kuma adadin mutane nawa ne ke buɗe maka profile account ɗinka na Facebook baka sani ba? To idan har kana so ka sani, ɗan uwa, za mu so ka biyo mu a cikin wannan bidiyon domin ka ga suwaye suke buɗe maka profile ɗinka, sannan kuma adadin mutane nawa ne da wani lokaci kuma. Da haka kafin fara bidiyon, yan uwa, za mu so wanda bai mana subscribing ba ya taimaka ya mana subscribing, sannan ku yi wa wannan bidiyon liking, sai ku tura shi zuwa guraren da kuke yin chatting. Yanzu kai tsaye za mu tafi cikin Play Store mu ga wannan application za mu ɗauko domin amfani da shi wajen gano mutanen da ke buɗe mana na account ɗin Facebook ɗinmu. Da haka bayan ka shigo ko Play Store, ɗan uwa, sai ka taɓa gurin searching. Bayan ka taɓa gurin searching, zai baka damar ka rubuta za ka gani sun nuno maka "Who visiting my profile", so sai ka taba kan shi. So kamar yadda kuka gani, yan uwa, gashi sun watso mana shi. So kai tsaye za ka taba a profile viewer, who viewed my profile. So don haka kai za ka taba kamar yadda kuke ganin muna a taba shi haka. So dan uwa, wannan shine application ɗin da za mu yi download. Sai ka taba kan shi. Bayan ka taba kan shi kamar haka, sai ka yi installing. Kamar yadda kuke gani, gashi yanzu ya gama installing. Sannan kai tsaye kawai a za mu fita daga cikin nan gurin. Bayan mun fita daga cikin nan gurin, abinda za mu yi, za mu zo mu shiga Facebook ɗinmu. Bayan ka shigo Facebook ɗinka kamar haka, ɗan uwa, sai ka taɓa wannan ɗigo-ɗigon guda uku na gefe. Bayan ka taɓa shi, sai ka jawo ka yi scrolling down kenan. Kai tsaye kamar yadda kuka gani, za ka zo ka taɓa help. Bayan ka taɓa help, ya kawo maka wannan fuskar, sai ka yi scrolling down, sai ka zo ƙarshen ƙasa, sai ka taɓa a your profile and setting. Bayan ka taɓa kamar yadda kuke gani, so a nan gurin, ɗan uwa, abin da za ka yi, za ka zo kai setting kamar yadda kuke gani a connecting to Facebook without data. So sai ka dawo ƙasa, add editing your profile info. So kawai kai tsaye za ka zo wannan a username ɗin nan. Bayan ka zo ka taɓa nan username and user ID, sai ka koma baya. Already ka riga ka shiga gurin da ake buƙata ka shiga. Kai tsaye kawai sai ka koma baya. Bayan ka koma baya, za ka dawo ka hau kan DP ɗin profile ɗinka. Bayan ka hau kan DP ɗin profile ɗinka, ɗan uwa, kawai sai ka taɓa wannan dot ɗin, ɗigo-ɗigo guda uku nan na gefe da kuka gani mun taɓa. So sai ka zo ka sa account status ɗin. Bayan ka taɓa account status, already ka gama taɓa guraren da suke akwai. So kawai sai ka koma baya, kawai sai ka fita daga cikin account ɗin naka, Facebook ɗin naka ma gaba ɗaya. So after bayan wani lokaci kuma,
so sai ka koma ka shiga cikin wannan application da muka yi download a Play Store domin ganin wane ne da wane ne suka buɗe profile account naka na Facebook kenan.
Yan uwa, a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Da Allah kada ku manta ku yi mana subscribing, liking, share. Mun gode, sai mu tara a bidiyo na gaba.